Ga mu nan, a'a, ga mu nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A matsayinka na ɗan Najeriya, ya kake ganin kamun ludayin shugabannin ƙasarmu da muka yi a wannan ƙasa tamu?
To ai ban gane ba, kai wane ne tukuna kai? Ɗan siyasa ne ko ɗan jarida ne?
Eh, duk kowanne ruwa biyu.
Eh, to ai so ke tabbatar da wa nake magana tukuna.
Kana magana da ra'ayin matasa a wannan ƙasa dangane da zaɓen abin da ya kamata su zaɓe shi.
To wannan kuna, to ai yanzu ni a ra'ayina ba iya shugabanni ba ne kawai matsalar mu. Gaskiya hada mu kanmu da manyan 'yan kasuwanmu da mu kanmu mabiya.
To a haka za a zauna a zuba ma lamarin ido ko kuma a'a akwai sauran mafita?
A akwai mafita mana, amma mafitar tun daga abun nan za a ɗauko. Mafitar tun daga ƙasa za a faro, daga renon yaranmu. A fara ɗora sa kan hanya mai kyau tukuna, ba kan son tara abun duniya ba. A fara a cusa musu aƙidan san ra'ayin kishin ƙasa. Kamar makarantun firamare, tun daga nan yaro taso ƙasa ta ƙasa ta, amma ba wai kuɗin da zan samu ko aikin da zan yi. Kawai shine mafita.
To a ga muna tunkaro a 2029 da takwa da uku. A ya kake gani, ya kamata a baiwa matasa su ci gaba da mulkin ƙasar nan ko kuma a baiwa dattijai su ci gaba da mulkin wannan ƙasar?
A ai matasa ba za su iya ba su kaɗai. Sai dai a haɗa da manya da matasan.
Ai mis kenan.
Yawwa, ai mis. Akwai ɓangaren da matashi ne kamata ya ce shi ne ke jagorantar wannan wajen. Akwai kuma ne dole sai babba, ko kuma a ministry a ce matashi ne shugaba, to daraktan ta zama babba ne.
Gaskiya ne.
Akwai wani matashin gwamna, Bello Yahaya. Gwamnan Kogi ne. Ya kake gani idan ya tsaya ya aminta akan zai yi shugabancin ƙasa, za ka zaɓe shi a sabida janyo kan matsalolin da suke a ƙasar ka?
A to ai ni ban san irin ƙoƙarin da yawa jihar sa ba, tunda ba dan jihar sa ba ne ba. Ba zan iya baki wani kwakwaran abu hujja wanda in ce gashi yawa jihar sa ba har da zan sa saboda wannan abun da yayi in zaɓe shi.
To baka ganin kamar kai da kake misali ana a bawa matasa, to gashi matashi mai shekara 45 ana ganin a ƙwaƙwalwa da wani abu, yanzu ana ganin matasan su ne da suke da shi. Ya matsayinka na matashi, kana ganin ya cancanta da a baiwa shi kansa matashin?
Ai sosai ya cancanta, to amma ai kuma ba ƙarancin shekaru ba ne ba basira. Ai akwai wanda yake da ƙarancin shekaru in ba shi da lissafin zai gina ƙasa kuma fa. Eh, ai shine wannan abun, amma in ya cancanta, ni na ga ban san me waye, ban san abin da ban zan iya kawo maka abu ɗaya ba da zan ce gashi yayi da zan zaɓe shi. To amma yan jihar sa watakila suna ganin ya cancanta. Akwai abubuwan da suka ganin in ya je wannan gurin zai iya gyarawa. Amma in misali a kamar shugabanninmu na Kano ka ce zan iya zaɓa maka a ra'ayina in ce in aka ba wani takara zai iya za mu iya samun sauƙin matsalolin da muke ciki a Najeriya.
To madalla, mun gode, Allah saka da alheri. A matsayinka na ɗan Najeriya, ya kake ganin kamun ludayin shugabanni da muka yi a wannan ƙasa tamu, ya kamun ludayin su?
Eh to gaskiya alhamdulillah dai wannan shugabannin namu na yanzu da suke shugabantar ƙasar nan, gaskiya akwai buƙatar canji, saboda suna da buƙatar gyare-gyare, duk da dai shekarun sun ɗan ja. Ya kamata a ce dai matasa ne suka samu wannan dama suke ɗan jara gaban ƙasar nan a halin da ake ciki dai a yanzu.
To a haka za a zauna a zuba ma lamarin ido ya ci gaba da faruwa ko kuma a'a akwai sauran mafita?
Eh, mafita ita ce tunda dai su shekarunsu sun ɗan ja, kaga tunaninsu zai zama ba kamar na san matasa da za a su jagoranci abun ba. Ya kamata a ce matasa ne suke jara gaban ƙasa a yanzu, ba su ba ne gaskiya, ba tsofaffi ba ne kamar masu shekaru irin nasu.
To ga kakar zaɓe ta kusa ta shekara 2023. A ya kake gani, a bawa matasa su ma su taɓa ko kuma a ci gaba da bawa dattijai su ci gaba da karɓar ragaman mulkin ƙasar?
Gaskiya kamata ya ba matasa su ma a gwada su, a ga nasu irin ƙwazon. Duba da su sun yi wancan mun gani, kuma dai akwai gyararraki, su ma matasan ya kamata a gwada su mu ga nasu.
Akwai matashin gwamna Yahaya Bello, gwamnan Kogi ne. Shin ya kace ganin idan ya aminta zai zama shugaban ƙasa, za ka zaɓe shi saboda ciro ƙasarka daga halin da take ciki?
Insha Allah ina jin ta mai zato Yahaya Bello gwamnan Kogi State. In Allah da ina kyautata masa zaton cewa in Allah shi ya zama shine shugaban ƙasar Najeriya, ina ganin zai yi abin da ya dace tunda yana da ƙarancin shekaru ba kamar na dattijawan nan da suke tafiya a yanzu ba.
To mun gode, Allah ya saka da alheri. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Barka da kasuwa.
Barka ka dai.
A matsayinka na ɗan Najeriya, ya kake ganin kamun ludayin shugabannin da muka yi a wannan ƙasa tamu?
To mu shugabannin mu musu kyakkyawan zato. To amma daga ƙarshe sai muke ganin kamun ludayin nasu ya zama kamun ludayin wawa. Abin da muka tura su ba shi suke mana ba. Na farko an samu babban matsalar ma take damu ta taɓarɓarewar tsaro. Ƙasar nan kullum ana ta yadda za a magance tsaron, amma tsaron ya ƙi magancewa. Mun rasa ina aka samu wannan matsala kuma ya za a gyara wannan matsalar. Ita ce babban abin da ya fi damun mu 'yan Najeriya a halin yanzu.
To a haka za a ci gaba da zama kenan a zuba ma lamarin ido, ko kuma a'a akwai sauran mafita?
Akwai mafita mana. Mu yanzu kira za mu yi wa shugabannin da muka zaɓa muka tura su, mu sake dawo da su, mu sake tura wa'yansu, muka kama ludayin wa'yansu.
To ga muna tunkaro a zaɓen 2023. A ya kake gani, ya kamata a bawa matasa su taɓa ko kuma a bawa su a dattijai da suke kai su ci gaba da mulkin wannan ƙasa tamu?
A to ai dama duniya yanzu ta zama ta matasa gaba ɗaya. Ai bai kamata yanzu a ce a Najeriya shugaban da za a zaɓa ɗan Najeriya ɗan shekara 70 ko ɗan shekara 80 ba ne. Ai ɗan shekara 40 ko shekara 35 shi ya kamata ya riƙe Najeriya. Shi yake da tunani, yake da hankali, yake zo masa, shi ya san me ya kamata ya yi gaba ɗaya yanzu a kan mulude. Amma ka zaɓi ɗan shekara 80 ko 70, me zai maka? Me ya rage zai maka yanzu? Ai ba wani abin da ya rage. Sai dai kawai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya dawo da matasa mulkin.
To masha Allah, akwai wani matashin gwamna Yahaya Bello, gwamnan Kogi ne. Ya kake gani idan ya amince akan zai yi takarar shugaban ƙasa, za ka zaɓe shi don ceto ƙasarka daga halin da take ciki?
To ai shi ya kamata ma a zaɓa. Na farko an kai masa corona ya ce ba zai karɓa ba. Kowa ya ji a duniyan nan cewa Yahaya Bello shine gwamna na farko wanda aka fara mai tallan corona, ya ce shi jiharsa babu corona. Yanzu ma an kai ma allura ya ce shi ba za a yi masa ba kuma ba za a yi wa 'yan jiharsa ba. Wannan shi yake nuna alamar cewa shugaba ne na gari. Shi ya kamata ma a fara zaɓa a sa a kan gaba, kuma za mu zaɓe shi.
Mun gode, Allah ya saka da alheri. Madalla. To jama'a, wannan somin taɓi ne gara a buta. Wannan shiri zai riƙa zuwa muku don jin ra'ayin al'ummomin Najeriya dangane da takarar His Excellency Yahaya Bello, gwamnan Kogi, don fitowarsa takarar shugaban ƙasar Najeriya. Muke jin ra'ayoyin al'umman Najeriya dangane da fitowarsa takarar shugaban ƙasa. Ku biyo mu, wannan shiri somin taɓi ne gara a buta. Akwai cikakken shirin yana nan zai riƙa zuwan muku insha Allahu ba nan ba da daɗewa ba. Na gode.